Kisan kai uku.
Kai zina bai shuyi cuwa shida. Lallai baba.
Wallahi mun yi kamu.
Mun yi kamu ko bai
Kai Sirinu, rahoton bincike. Raju, Ravi, ga wace.
Maza ku je, maza.
Ravi, nan da rabin sa'a 'yan jarida za su yi makila nan. Lallai a nuna mu a kowace tasha. Ta yadda madam ɗinka na gani za ta zare. Kai waye, can can ca, kai waye.
Yalla bai, shi fa tauraron waƙa ne, kana ganin cewa wannan shi
Ya aikata man, kalli fuskarsa kamar bindiga ce da ta ɗau zafi bayan ta harba alburushi kenan.
Yalla bai, kamata ya kafin a sanar da 'yan jarida kawo gawar ta na ƙasa tukunna.
Kai maloho, bayan an kawo gawaki ba ni za gani a talabijin ba, mataimakin kwamishina za a gani. Ni kuma ina shan shayi ina kallon talabijin ɗin. Maza je kai musu waya. Umarni na ne.
To yalla bai, an gama.
Ka tabbatar wannan abun ba ta sassawa a jiki ga wata haka abin yake ne? Shine gaskiya ne.
Barkan ku dai, tauraron waƙa Gautan mutumin kirki ne, mutum ne sananne, amma daga yau ya zama mai kisan kai masheki, mai kisa.
A wani lamari da ba a yi tsammani ba, tauraron waƙa Gautam ya bayyana masheki.
Dangane da wannan lamari na shiƙa, masoyan sun shiga kaɗuwa.
Yana garkama yanzu haka a bayan karama.
Bayan shikar ya yi ƙoƙarin fecewa, muka bi shi muka dadumo shi.
Wannan shiɗa da ya aikata ya aikata ne a matsayin ɗaukar fansan sheƙe iyayensa.
Wannan speta mai basira ɗin, speta Jan Basha, shi ya bi shi a guje ya kuma kwamuso shi.
A tare da wannan shika guda ɗaya akwai wasu guda biyu.
Ɗaya daga cikin ya faru ne a Pune, sannan ɗaya kuma a can ƙasar Ireland, in ji majiyar 'yan sanda.
Za mu jira domin mu ga irin basin da masoyansa za su bada.
Wannan ba iya nasarar Jan Basha bace kaɗai.
Venkat.
Na'am.
Duka sauran tashoshi suna nuna labarin tauraron mawaƙi Gautam, mu fa?
Samira ce ta dakatar da labaran, yallaɓai.
Ina Samira?
Tana ɗakin labarai, yallaɓai.
Samira.
Na'am yallaɓai.
Me yasa kika dakatar da labarin Gautam?
Ina kintsawa ne.
To me matsala ne? Gaya mun.
Mun samu wasu ɗaukanni ne na musamman akan wannan. Don Allah ka ɗan ban lokaci. Ɗaukannin ka riga ka tura su?
Eh, madam.
Allunan labarai fa?
Kwarai, madam.
To, da zarar na yi sashin gabatarwa kawai ɗaukannin su taho kai tsaye.
3, 2, 1, a kafta.
Maraba da zuwa iNews. Labari kan cewa tauraron waƙa Gautam ya aikata kisan kai gaba ɗaya ya yamutsa hazo. A zahiri me ya faru ne? Ta yaya kisan kan ya faru? iNews ta naɗi gaba ɗaya wanzuwar al'amarin. Wannan ɗauka ta wuce tsammanin kowa, ga ta nan gare ku a daidai wannan lokaci.